Buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Allah ce da suna da ilimi da za su gano haka. To sai gashi bincike na zamani na 20th century an gano cewa gidan gizo shine auhanul buyuti ɗin nan. Sai ka ce kaka, ba mu da lokaci. Da na baka misali har sauro wannan da kake gani, sauran da aka ba da misali cikin Ƙur'ani, ka ga hikimar da ke cikin sauro. Wallahi babu profesa bisa doron ƙasa wanda ya ilimin sauro. Babu profesa, wani likita profesa wanda ya kai ilimin sauro. Ka faɗa min duk wanda zai ƙara maka ruwa ko ya ƙara maka jini, sai an ɗauko wata roba an ɗaure ko an zo ana talalaben jijiya ana bugawa haka, wani sai an yada hitila. Sauro tun daga nesa yake calculation ya gano inda jijiya take, da ya zo aza kawai zai iya ja. Ku kalla ku gani. Don haka akwai hikima da ta kai wannan? Babu hikima da ta kai wannan. Don haka mu zauna mu ce Turawa su za su zauna su ba mu yadda za mu inganta hadisanmu da yadda za mu raunana su, mu yi makan mu adalci. Wane ne Bature? Mi aka yi aka yi Bature? Mi atsiya mi a Bature? Ba Yahude ko Bature su wane ne ma? Su je su fara wanke kashin da ke gindin su kamin su zo gare mu. Muna da sirrin su, wai magauta musulunci suna katun ɗaya annabi, suna kaza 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 kaza. Su je su fara wanke kashin da ke gindinsu, su fara gyara kansu kamin su zo su ci za su gyara mu. In dai ta littafansu na, amma aji an taɓa muƙabala da su cikin littafansu da littattafanmu sun ka kashe mu. Amma aje ɗauki ma zamanin nasu yanzu ka gani. An ce kada mu nuci kuje, ai yana kunshe da Salmonella typhi, Salmonella paratyphi, yana kunshe da Escherichia coli, yana kunshe da mi, yana kunshe da mi, amma ga shi rungume da kare. Kare yana kunshe da mi? Yana kunshe da Echinococcus granulosus. Ƙarya na faɗi? Kare yana kunshe da canine influenza. Kare yana kunshe da rabies. Kare yana kunshe da Taenia solium ma akwai ta ciki, hookworm yana da ita. Sannan yana da roundworm, Trichuris trichiura. Sannan yana kunshe da brucellosis. Sannan ga campylobacteriosis, Capnocytophaga, menene ga sunan duka kare yana kunshe da su. Rashin lafiyoyi na gashi rungume da kare, ya aje karen mana. Ga sunan suna cin nama alade, yana kunshe da Taenia solium akalla. Akwai rashin lafiya ta fi rashin lafiya 30 wadda a cikin jikin alade. Giya suka sha, giya tana sa ciwo 60, wanda akalla akwai wani gari da an ka ɗan yi samfulin nashi. Giya duk shekara tana sa kusan mutum miliyan 1 ga wannan ƙasar su mutu. Giya ga tana ita suke sha. Bari mu baka kaga abin da ke faruwa ƙasashensu. Akwai karuwa wadda an ka ba lasin karuwa miliyan 24 a US. Su masu karuwai suke faɗa muna mu yi gyara hadisanmu. Su je su gyara. Karuwanci abin ƙwarai ne? Su faɗa muna wani zamani na cikin rayuwar duniya karuwanci ya taɓa zama abin ƙwarai. Indiya, ga addinin Hindu, in ki yi karuwanci an ka kama ki, aski za a yi miki, a aza ki bisa jaki, a ɗebe miki farce guda. Ina da littafin da na rubuta kan wa'yan ga matsalolin gaba ɗaya. Sannan mutum miliyan 27 suna nan sun zama addicted ga ƙwayoyi.
Wayanda 'yan ƙwaya, 'yan ƙwaya su za su zuwa su yi muna bayani yadda za mu addinin mu. Sannan suna da mutum miliyan 89 waɗanda addicted ga alcohol. Duk shekara sai sun sha gongon giya, gongo biliyan 60 na giya cikin US. Gongo biliyan 60 na giya. Giyar da ya yi muna ruwan honho da ita Sakkwato, sai mu yi watanni muna shan su. 'Yan giya su za su zuwa su faɗa mana da za mu gyara addinin mu. Kai shugaban kogo, ka gyara kanka. In kan ba ka da hankali, mu muna da hankali. Turawan mi? Mutum miliyan 106 akwai US waɗanda suke sun zama addicted to cigarette. Sannan duk shekara mutum miliyan 21 na mutuwa ga matsalar da ta shahi taba sigari. Sannan kashe-kashe, shi wanga da manzo Allah ka waɗa muna sama da ƙasa su game ya yi sauƙi da a zubar da ran mumini ɗaya ko? To duk minti 19 sai an kashe mutum takwas cikin US. Duk minti 19 sai an kashe mutum takwas, eight murders. Fyaɗe, duk minti 7 sai an yi fyaɗe biyu cikin US. Ka je Saudiya, a shekara 5 ba a yi fyaɗe guda ba. Duk saka 59 sai an yi robbery. Saka 59 sai an yi robbery US. Shekara duk sai an zudda ciki 257,000. Ciki ɗai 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 har ciki 257,000 sai an zubar da su kowace shekara. Sannan duk shekara sai an haihi shege miliyan 21. Ɗan da bai san uwa te ba, ɗan da bai san uba ne ba, ɗa shege wanda bai san uba ne ba, sai an haifi ɗa miliyan ɗaya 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 har ɗa miliyan 21. Ƙasa guda fa ta US kurum. To irin wanga yanzu shi ke da abin faɗa ma wani ya fara kimtsa gidanai gaba ne ya zo ce ta hadisa Annabi Muhammad zai tabi. Profesan farfesoshi, kai in baka yarda da annabi ba, mu mun yarda da abinmu. In baka san girma ne ba, mun san girman annabinmu. Sannan duk shekara sai mutum miliyan 2 da dubu 800 su yi committing suicide, sun kashe kansu. Duk shekara mutum miliyan 2 da dubu 800 sai su yi suicide every year. 2.8 million suicide are committed every year in US. Saboda bakin ciki, depression. Me ke kawo depression? Ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wallahi ɗan kogon da duk bai tuba ba haka zai karewa. Su dai turawan sun kau da kai ga ambaton Allah ko? Allah ya ce to duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci wanda ita ke depression, ita ke kawo mutum ya kashe kai ne. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan yinin kiyama mu tayar da shi makahu. Don haka da kaga ka san mutum cikin Sakkwato da ido ne ka gane shi gobe kiyama yana lalabe lalabe ya zama makahu, to kakka tambaye, kakka lalaba, dan kogona. Mu tausan su muka yi, su kuma zagin mu suke yi ko? Don haka ma da muka ce wai taimako ake so a bayar na sayan kyamara a yi ɗauka, sai suka dawo izgili. Suwa ke izgili? Ga ƙa'ida suwa ke izgili? Munafukai.
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Aikinsu ne, wai sai a izo ₦10, wai ga tallafi nan ɗan kogo sak, ga tallafi nan ɗan kogo sak. To ni da suke wani magana, nasa 250,000 ma. Sannan ya Allah, na yi tawassuli da waɗannan 250,000 da nasa. Allah, waɗannan da sun kasa neran nan goma goma, ya Allah, ka maishe su cikin rundunar Mu'awiya. Allah, ka maishe su cikin rundunar Mu'awiya. Allah, ka sa su cikin masoya annabi, masoyi nan na Annabi Mu'awiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Don haka ni ba ne wani abu da su, amma muna gwada musu su gyara ne. Kuma wannan ita an magana ta ƙarshen da zan yi tasu, ba zan koma cewa uffan kansu ba. Ai kasan sun ce sun gayyace muƙabala, wai na ce ban muƙabala da yaro. Yaushe aka yi? Wa aka aiko? Sun dai san cewa gero ba warin dawa ba. Yaro ko hauka ko baurin hauka ya sha, in ya kalle ni ba zai ta sanni ba. Ni shugaban 'yan kogon ni shi nake yi da shi, shi ne daidai da ni, wanda cikin minti 30 zan turmuza kai ne ga ƙasa. Dama kullum nakan faɗa musu ni tanki nake ne, baƙin cikin 'yan kamishin. Ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙon mai doki a baka ci a ba dokinka, jaririn nasara mai wuyar bakunci. Don haka mutum in yana iyawa ya fito, shi ya fito da can Kano ya zo mu zauna a goga, minti 30 sun isa. Sannan mutum da suke wai to ai an ce a aza mota, kuma gashi ba a sai kyamara ba, kyamara an ma ba da kuɗin kyamara, kuma har yau al'ummar Annabi Muhammad suna nan suna sa nasu contribution. Ai lokacin Annabi akwai masu kuɗin ko mutum guda ke yi? Abubakar ya bayar, Umar ya bayar, Usmanu ya bayar, Ali ya bayar, wane ne ya bayar, wane ne ya bayar? In ciya ta hana mai bayarwa, to ba mamaki waɗanda su ma ciya ta hana su, su ma mutum guda cikinsu ya bayar. Duk dalilin da yasa Ali bai ɗauki kuɗin shi ɗaya bai ba an kai musulunci, shi yasa ni ɗai ban ɗauka ni basuwa ba. Ali ni da Ali nika kwaikwayo, sha ubangidana. Ali a ubangidana ni shi nake kwaikwayo. Su fahimci wannan. Sannan motar da na ce na aza tana nan, mota tana nan, har na ce a ɗauko mota a to da ita nan a aji, sai aka ce min kuma gashi an kale ta tafai kasuwa. Aiki ya min yawa wallahi, ga wanda yake shaidu nan. Aka ce an kale tafai ₦540,000 littafai. Ni to ina za mu wajen aje a ɗauko mota Farado wadda yaro na gani kwaɗai na ci nai ko ƙaƙa. Don haka ni daga yau, don Allah kada wanda ya koma zo mai cewa ne ya ce kaza, duk abin da suka ce su je su yi ta yi. An fahimta, ni da shi nake yi. Sannan na kuɗoɗi nake ɗauka da ya faɗi in ce ba haka na ba. Annabi bai mahaukaci ba, gawa Annabi ko ba ta yi wari ba. Kuma zan tabbatar da haka, kuma da hujja nake magana, da littattafai nake magana, ba da ka ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka ku dubi wannan ƙasar ta Amerika, ku dubi waɗannan Yahudawa, in an ka riƙe ɗauko maka irin aibinsu da kwamacalarsu, wallahi ba ka sai su kukwabo. Duk bala'in duniya da ake ciki, wa ya haddasar da shi? To hasu suke da bakin faɗin wani abu. Gasa can tsirara suna yawo, tsirara suna tsiraici, suna zinace zinace bakin ruwa, bakin ina.
Zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas. Ka diba ka ga duk inda ka diba sabon Allah ne. Duk wani mai sabon Allah a duniya wake ɗar mai gindi? In shari'a ma ta hau kan shi, wake hana a mai shari'ar? Sannan yaushe US ta zama waliyya Allah? Shekaran jiya muka ji ta gama faɗa ai da Iran, ta kashe Suleimani. Lokacin da ta kashe Suleimani ba mutum ne kwaraita ba, amma yanzu da ta aika kwangila ta a ce ma annabi bunsuru, yanzu ta kwaraici. Ku kalli irin wannan. Don haka daga yau uwa musulmi, kada a koma baka cewa wai magautan musulunci suna zanen katun ɗaya annabi, suna yi ma musulmi dariya da sauransu. Magautan musulunci, bi ma'ana maƙiyan musulunci, su fara dariyar kansu. In gyara na, su fara gyara ma kansu gabanin su zo su ce za su wa musulunci gyara. Kuma da ɗai musulunci bai taɓa zama daidai da su ba, da ɗai ba su taɓa zama lafiya da musulunci ba, kuma da ɗai musulmi in ya bi Allah ba zai taɓa zama daidai da su ba, ko ba za su taɓa so ne ba. Walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Don haka da ɗaya musulunci bai taɓa wallahi zama daidai da su ba. Walantar da ankal yahudu walan nasara, Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka bi tafarkin su. Ba su barin zanen katun ɗan annabi, ba su barin zage annabi, ba su barin sukan musulunci, ba su barin wa musulunci makirci, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkin su. Don haka duk lokacin da suka zo ba a ƙur'ani akwai aya kaza da bata inganta ba, bata yi daidai da hankali ba, a hadisi, sai ka ce musu a'a, ƙul ce musu inna hudallahi, kai mu shiriyar Allah ita ce shiriya. Allah ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ko ka sake ka bi soye-soyen rayukansu, ba'adal lazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyin wala nasir, to baka da wani majibinci a wurin Allah ko baka da wani mataimaki. Wallahi za su zo su bincika gama musu aikin da kake musu, su zo su kashe ka, su wulaƙanta ka, kuma Allah bai taimakon ka. Allah ne ya shiryar da su. Don abin da adaban takaici, to ana izo maka wai maza suna mai san marar, yanzu har mata aka izowa ko ba wani dan daudu da an ka izo ba. Wani ya bugo min waya, Allah ya ga wata basakwata tana rangwada haka, tana wani rangwada haka. Ni ce ai mai wa'azi na sakwatanta ta zama haka, mai wa'azi na za haka nan. Don haka daga yau a bakka min labarin ire-iren waɗannan kwata-kwata ga baki ɗaya. Ni dai in dai ba a kamin shi shugaban 'yan kogo na Najeriya ba, to a kamin Abu Rayya ubangida ne, ko a kamin Muhammad Shaharur wanda uban ubangida ne, ko a kawo mini Gamal abin nan mi aka kira nai, kai a kawo Golziya ma gaba ɗaya, da Magolius da Joseph Shash da ire-iren su a ta ɗauko. Sannan ɗan kogo inda na ƙware na manya-manyan na yi muku mutanensu da aljannunsu na dansu da na yanzu da na yanzu da na gobe ma ai akwai su a yi yayyahinsu. To ga lokaci ya tafi. Faɗarsa cewa gawa annabi ta ruɓe ko? Sai mu haɗu Asabar makin karatun Ibnu Majah, sai mu bar Ibnu Majah sai bayan sallah, saboda yana son kudodinmu 50 ya zamanta ko ba mu gama su ba kamin azumi, ya zamanta dai akalla ko 40 na mun yi. Sannan waɗannan 40 da ni yi, in dai mutum ya haihu ya ɗauke su ya tattauna su. An fahimci wannan? Ya ba koma a gefe yana uƙi mata salata, Ai uqimati salatu yake, kuma salatu fa'ili ne, na'ibul fa'ili marfu'u wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih. Shi na bai sani ba. Ire-iren waɗannan, na rantse Allah karatu ne na ɗauko, na fi minti guda ban ma gane abin da ya kai. Shin Yarbanci na ya kai, Larabci na ya kai, Turanci na ya kai, Cananci na ya kai? Daga baya dai ni ce kai kila dai yaren 'yan Japanese na ya kai. Shi ubangidan nasu na Kano fa, idanu su mai jawur kamar mai gadin wuta. Don haka Musa kwata jikokin Shehu ne, ba a yi muna wannan, ba a zagin Shehu, ba a zagin sahabbai, ba a zagin Annabi Sakkwato. A koma Kano a yi shi can, ba a yi muna wannan shi na Sakkwato. Sakkwato jikokin Shehu muke nan duka. Ina roƙo Allah ya kashe mu bisa ga abin da ya kashe Shehu, aƙidan nan da ya kashe Shehu ta Ihya'u Sunna, aƙidan nan ta Shehu wanda Shehu ya rayu mutu bisa, Allah ka kashe mu bisa gare ta. Shi kuma da Kano in ya isa ya roƙi Allah haka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا.